Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin kwalliyar zamani, shirin da muke tattaunawa da masana dangane da yadda ya kamata a yi kwalliya kuma a zamanance. Duba da cewa lokaci ne na sallah da kowace jinsi na ɗan adam, wato walau namiji ko mace, suke gwangwaje kansu kwalliyarsu ta ƙarshe. Ya sa muka samu damar gayyato muku ƙwararriya a fannin fashion designer, wato Fatima Taufida Ibrahim, wacce za mu tattauna da ita kan abubuwan da suka shafi kwalliya, musamman kwalliyar sallah da kuma kwalliyar da ya kamata mata su dinga yi, su kansu mazan ma inda dama za mu ɗan taɓa su. Barka da zuwa, Fatima.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wai Fatima zan ce ko Taufida?
Eh to. An dai fi sani na da Tauhidan dai.
Wani aka fi To mu bari mu ɓoye Fatima.
Fatima sunan takarda ne.
A sunan takarda ne?
Eh, an dai fi sani na da Tauhidan dai.
To barka da zuwa kwalliyar zamani.
To barka mu dai.
Na ga kwalliyar sallar ce haka aka gwangwaje.
Tukunna dai.
To a ɗan taƙaice, masu kallo za su so su san takaitaccen tarihi dangane da Taufida.
To jama'a, barkanmu, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai suna na Fatima Tauhida, kamar yadda mai gabatarwa ta muku bayani. An haife ni a nan garin Abuja, mun tashi a nan Abuja, mun yi makarantar mu a nan, na yi makarantar primary, secondary har zuwa university. Na yi service ina a nan Abuja, sannan kuma yanzu haka ina still aiki a nan Abuja. To na tsinci kaina a ɓangaren kasuwanci, musamman na fashion design, ɗinke-ɗinke da saide-saiden kayayyaki tun ina matakin secondary school kenan zan An daɗe ana damawa.
A ka ce an daɗe, dole a ce Kwamarat ce.
An daɗe ana damawa. To tun lokacin da na fara ɗinki, ina ɗinke-ɗinke tun ina yi da kaina, har yanzu alhamdulillah ina da mutane da suke ɗinka min.
Sannu, sannu. A ki ce ni ma zan zo.
Za ki shigo a matsayin apprentice kenan.
Eh, zan shigo ni ma saboda a koya min yadda za a ringa yi, ko form zan cike ne?
Bari dai, ba sai kin cika form ba.
To shikenan, mu tafi kai tsaye kan maganar mu. A wannan sallar wani hasashe kika yi na kwalliya da kika ga mata sun fi sakawa? Doguwar riga ne, riga tirikwata ne, riga da zani ne, riga da skirt ne, wanne kike ganin mata mun fi tafiya kundin bala a kai?
Eh to, shekara 2 ko shekara 3 da suka wuce an yi yayin saka abaya.
Har aka dinga wanka An yi haka kuwa.
Aka dinga wanka abaya. To a hasashe na dai na wannan sallan, kamar kwalliya abaya za ta ƙara dawowa.
A a a.
Saboda kin san ita abaya abu ce mai sauƙin sarrafawa.
Sosai kuwa.
Duk inda zaki je kawai zaki zumbula abin ki sa ki tafi.
Sosai.
Kuma tana tafiya a musulunce, sannan a al'adance zaki saka, ba ta nuna shape, tana nan kuma zaki ga abayoyi daban-daban, kala daban-daban, design daban-daban.
Kuma gashi yanzu ana ƙara yi wasu ko?
Yawwa, ana ƙara yin design, zaki ga wani mai kwalliyar stone, wani mai kwalliyar aikin design na mashin, zaki gansu dai kala-kala. To ni dai a hasashe na, na farko dai kwalliya abaya wannan sallan, mu dai sa ido dai mu gani.
To a matsayin ki na mai fashion designer, duba da cewa kin yi hasashen za a yi kwalliyar abaya, wace gudunmuwa kika bayar wajen wannan? Ma'ana guda abaya kin yi ta da yawa a ƙarƙashin wannan ɗinki ko kuwa fa?
Brand ina, Eh to gaskiya da yake su ma abayoyin ina yi, shi yasa har na hasasan, har na na yi hasaso cewa za a yi kwalliya abaya sosai a wannan sallan.
Kika hasaso.
To na yi abayoyi gaskiya daban-daban, kala daban-daban, design daban-daban. Wanda za ta ce miki a'a, ni nawa ya ɗan karkace ta nan, wannan ni na yayi kawai dogo nike so, mai bubu nike so. So mun yi ɗinke-ɗinken abayoyi daban-daban wannan sallan, sai kuma mun yi ɗinke-ɗinken dogayen riguna, amma irin wanda ake cewa straight gowns ɗin nan, wanda za ki gan shi straight ne kawai, sai wanda yake yana ɗan tsagu a baya, yawwa, ko ɗan tattara haka a baya, yawwa.
Eh, na tsaye kenan. Sai ɗan shape, ɗan tsagu ko ɗan tattara haka.
To mun yi irin wa'annan su ma daban-daban gaskiya, alhamdulillah.
Ki ce dai doguwar riga kawai za a
Doguwar riga, yawwa. To za mu dai ga kwalliyar dogayen riguna kala-kala wannan sallah.
To masu kallo, kun ji dai tun daga yanzu Kwamarat ta fara dan kwaso mana kwalliyar da za ku yi kafin mu ma mu dan leƙa inda kuke domin mu gani. Idan muka dawo, shin ya kike ganin wahala Ɗinkuna wa'annan dogayen kayan, kamar yadda kika ce suna da sauƙin sawa. Shin suna da wahalar ɗinkawa?
Eh, gaskiya dogayen riguna ba su da wahalar ɗinka, unlike kaman kayan da za a ke cewa breast cut da za ku yanka ai wannan ai wannan. Ita doguwar riga ba ta da wahalar ɗinkawa. Abun da zan iya cewa ma shine wahala shine fidda design. Kin ga wani za a yi mishi aikin bead, to dole ke za ki zauna da kanki, ki zauna ki zana da chalk ko kuma ki zana da biron da ake zana zane a jikin kaya, sannan ki ba da, sannan ki je ki nemo kalan bead ɗin da za a saka. Dan akwai su birjik a kasuwa, so dole ki tantance wanne ne wanda zai iya wankewa, wanne ne ba zai iya. In kuma kwalliyar stone ake so a yi mashi, shi ma dole za ki duba, akwai stone shi ma kala kala, kaca kaca a kasuwa, amma dole in baki san kan business ɗin ba, sai ki je ki kwaso wanda ba shi kenan ba. Yawwa, to shi ma dole za ka duba shi, shi ma yana da ɗan taka tsantsan da kuma ɗan wahala wajen zuwa ka je ka tantanto stones da waye da waye. Sai kuma wasu za su ce miki kwalliyar design suke so, wato design ɗin da ake akan mashin ko kuma design ɗinkin hannu. Za ki ga to akwai wasu abayoyi za ki ga gaban gabaki ɗaya ɗinkin hannu ake musu, sai kuma a bi su again da stone a sassaka. Za ki ga wannan ya fita yi daban, irin kamar Moroccan designs ɗin nan haka. So haka suke fitowa. So shi ma wannan yana da ɗan wahala. Sannan kuma dai su ne, shi ne dai basic abu.
Mu dawo jinsin atamfa. Ita ma atamfa ana sarrafa ta a maida ita abaya?
Gaskiya sai dai idan za a ɗiba kaman cikin abu kaman atamfa haka, sai a haɗa ta da material ɗin abaya, wani sai a sa jikin hannu, wani a sa jikin wuya, wani a sa ta ɗan ƙasa haka, wani a ciccire pattern dai a ɗan jejjefa, amma completely a yi abaya da atamfa gaskiya bai cika yawa ba.
Atamfa.
Ana yi, ba ba a yi ba, amma ba shi da yawa gaskiya. Eh, an fi yin abaya da materials.
Madalla. To yanzu mu je ga shawara. Wayanda suka samu damar mallakar abaya.
Haka.
A ganinki wanne haɗi ya kamata su yi wanda zai ba da kwalliyar ta fito ta sallah ta bambanta? Misali, za su iya yin amfani da ɗan kwalin ita doguwar rigar ko kuma suna buƙatar su ɗauko wani mayafin su haɗa? Ya dai kike gani ya kamata su jera too much ɗin da kuke cewa ku 'yan gayu?
Eh, to gaskiya kwalliya abaya, kamar yadda na ce, sauƙi gare ta, tana da daɗin sarrafawa. Ya danganta da kalar abayar da kike amfani da shi, amma yawanci tunda an fi yin baki, to wata zaki iya sarrafa abayan ki, ki sa baƙin abayan ki, in tana da irin kamar stones mai kala kala, zaki iya duba kalan, sai ki nema ɗan kwali daban, sai ki ɗaura a kanki, sai ki ɗauka asalin shi mayafin abayan, sai ki ɗora akan ɗan kwalin ki ki yafa. Kamar dai misali yanda na yi yanzu da kayana, ba abaya bace ba, amma kin ga na yawa Doguwar riga ce, sannan na sa mayafi kafin na ɗaura ɗan kwali.
Doguwar riga ne.
Wasu suna amfani da ɗan kwalin atamfa ma. Yawa, so za su sa abayan su, sai su ɗauka ɗan kwalin atamfa, musamman atamfa mai kala kala wanda yake da kaloli daban-daban a jiki, sai su ɗauka su ɗaurin ɗan kwali irin na gaban nan wanda ake cewa turban. So sai za ki ɗaurawa. Wasu suna iya fita da shi haka, muddin dai kayanki
Bai fito da jikinki ba.
yawa, bai fito da tsiraicin ki ba ko da jikinki. Wasu suna fita da shi, sannan kuma wasu suna kawai rolling kawai da shi mayafin abaya din, sannan sai a sa mata, yawanci an fi son a sa mata sarƙa, irin dogon sarƙan nan wanda yake sakowa ɗin nan.
Mayafin abaya. Eh, doguwa.
Yawwa, ki sa agogonki, in bracelet kike da shi, in warwaro kike da shi, duk dai haka dai zaka iya sarrafawa.
Kai gaskiya ya kamata fa masu kallo su tafa miki a wannan gurin, saboda har na hango ga wata nan ta saka abayan, ta saka sarƙar kamar yadda kika faɗa, ta ɗauko mayafin ta ɗora, ga jakan ta ɗauko.
Haka. Ga jaka, ga takalmi.
Kin ga shawarar da kika bayar, gaskiya bari in tafa miki tun.
Habawa.
Mu tafi yanzu mu juya.
Na'am.
Ma 'yan mata da yawa sukan ce su ala dole sai sun yi too much. Misali, doguwar riganki green ne, sai ki ɗauko mayafi green, sai ki ɗauko agogo green, sai ki ɗauko jaka green. Me za ki ce kan wannan?
Eh, to gaskiya yanzu, a da lokacin muna yara an yi tumat, kai, an yi tumat komai sai kiga wannan kalan. Wato in kama bambanta sai a ce ta yi wani color riot.
Sai ki ga har masu yellow, sai ki ga amma yellow nan gaba ɗaya.
komai Habawa. Amma kin ga yanzu da zamani yake canjawa, wato kaloli Suna da nasu ilimin nashi na kanshi, saboda kaman a sama-sama dai, in kika sa kaya wanda yake da duhu, sai ki ɗauka mayafi wanda yake da haske ki ɗora, saboda wannan kaya mai duhu, wannan mayafin zai fidda kalan kayan. Idan mayafinki mai duhu ne, sai ki nemi kaya mai haske sai ki saka, saboda wannan color din zai yi complementing kayan da kika saka. Amma ba za ki ɗauka kaya ki ce kin ɗauka purple ki ƙara saka purple akan purple ba, ko kuma ki ɗauka yellow.
Ai tun da kika ɗauko mana purple, sai na yi magana. Kin ga ke ma doguwar rigan ki ga stone ɗin purple ne, amma me yasa baki ɗauko purple?
Yawwa. Ban saka ba, saboda zaki kin ga ai yanzu da na saka wannan kalan sai ya fi popping, ya fi saka kayan ya fi fitowa. Amma da a ce na saka duka, zaki ga eh yayi kyau, amma color din ya dan kwanta, bai fito ba sosai.
Bai fito ba Sosai, maimakon light colour.
So yana ya kamata mutane su san cewa no matter what, in kin sa abu mai duhu, ki ɗauka abu mai ɗan haske ki haɗa mishi, sai ya fitar da color din ya zauna sosai. Yawa, to.
Masha Allah. To mata, da fatan za ku gyara. Domin a yau wannan fili namu duka mun ɗauko komai da komai. Za mu ba ku shawara kuma za mu gaya muku yadda ya kamata ku gyara, saboda shi kwalliyar sallah yana so ya bambanta da na ko da yaushe da aka saba yi, kamar yadda kuka ji daga bakin Taufida. To yanzu mu tafi kai tsaye. 'Yan mata da yawa sukan daɗe a kwalliyar sallah. Me yake kawo wannan?
To, ya dai danganta.
Ko ke ma kina daɗewa, kin daɗe kafin da yake fito yanzu?
A'a, ya danganta dai. Kin san akwai wasu da su ba sa iya fita gaskiya sai sun yi wannan kwalliyan, sai an ɗauka awanni an caɓa kwalliyan nan. Ba zan ma kira shi caɓawa ba saboda zai zama kamar offensive word. Sai an zauna an tsantsara kwalliyan nan ya zauna sosai.
Yawwa, ya zauna Sosai.
Duk wani fata na jiki ya kowanne. To wasu zaki ga yana ɗaukar lokaci gaskiya, kamar masu yin makeup kenan, zaki ga sai an yi wannan, a shafa a nan, a shafa wannan, a yi yawwa.
An yi wannan, an yi wannan.
To akwai kuma ire-iren su mu da an fito daga wanka
Za ki gaya mu minti nawa kika ɗauka.
Da an fito daga wanka kawai a shafa powder, in ta kama a shafa powder kenan, a shafa dan lip gloss saboda baki kar ya bushe, musamman ana azumi.
Kar ya bushe.
So kawai sai ka fita abinka. To ya danganta gaskiya, akwai mutane wanda su gaskiya personally ba za su iya fita ba kwalliyan nan ba, akwai kuma wanda gaskiya ba za su iya ma fita da kwalliya ba ne ga baki ɗaya. To ni ma dai kin ga wannan kwalliyar, da ba dan zan zo gidan talabijin ba yin ta zan yi ba.
A'a, kan ki tona, kan masu kallo su ji su gano.
To kuma haka.
To masu kallo, kun dai ji yadda muke tattaunawa, bari mu dan tsahirta, idan muka dawo za mu dora. Barkanmu da dawowa masu kallo, kamar yadda muka ɗauko tattaunawa kan muhimmancin yin kwalliya da ma hanyoyin da ya kamata a bi, yanzu kuma za mu tafi gadan-gadan kan ƙalubalen da kwalliya take fuskanta. Mun dawo kan ƙalubale.
Na'am.
Musamman maza sukan ce ba sa zaɓen budurwa ranar sallah.
To.
Me za ki hulla musu kafin ni in hulla, tunda ni dama an ce ba ni da haƙuri a wannan fannin. To amma ke kin ga kina da haƙuri, me za ki ce musu kan wannan kalmar da suke faɗa?
To. Maganar da ɗan nauyi ne.
A'a, a mayar, saboda ai kin gane idan ƴan mata suka wuce musamman da sallah, kin san yawanci tunda an kai azumi, akan yi amfani da lokutan sallah wajen yin ziyara, wajen zuwa dubiya.
Haka. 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 Haka.
Ba a lokacin azumi lokaci ne da iya daga ibadan nan sai ibada.
Haka.
To kuma idan aka samu wannan sallah shifting ɗin nan, akan yi amfani da lokacin wajen ganin bari in je gidan wance, gidan wance, gidan wance.
Haka.
To su kuma maza, kin ga su uzurorukan su ba kamar mu mata ba. Kin gane? To zaki ga su suna zaune, yawanci ana fitowa sallar idin nan suna saukowa, zaki ga sun tare a ƙofar gida.
Haka. Haka.
To kin ga su sa 'yan mata su yi ta harɗewa wajen tafiya.
Haka fa, haka.
To kin gani kuma idan yarinya ta wuce ta yi kyau fa, amma ba za a ce ta yi kyau ba, sai a ce kai wannan wankan sallah ne baba. Ba a zaɓen budurwa ranar sallah. To me za ki ce kan wannan abin? Shin abin da suke faɗa gaskiya kamata mu ba su amsa mu mata, ko kuma mu ƙyale su su je su ji da rashin zama da suke yi da rashin aikin yi a gida da suke yi?
To ni dai na farko dai zan iya cewa, duk da dai ban da aure, amma na farko zan iya cewa kowane namiji ranar sallah da an sako idi ka tafi gida. Me kake a bakin ƙofar gida?
Fara musu da wonin. To kun dai ji, ku tafi gida sosai kuwa.
Saboda in dai har kana da aure ko kuma kana da family, ka tafi gida, ka je matarka ta yi maka kwalliya. Je ka kalli kwalliyar matanka.
Masha Allah.
In baka da mata, kana da yan uwa, a je A taya 'yan gida abincin sallah.
A je a taya 'yan gida. Kuma aka bibiya fa A lokacin fa ana abincin sallah, amma su sai dai ki gansu sun zo sun wuce, an sauke dan zuba.
A'a, sosai. Sosai. Na zo da abokai na, dan zubo min cincin ɗin nan, dan zubo min dan.
dan zubo min To ki ji fa.
A tafi gida a je a taya su mama da sisters a gida. In kuma kana da mata, tafi gida kai ma.
Sosai kuwa. Kai ma, ka tafi gida.
Matarka ita ma ai tana can tana aiki, saboda haka je ka taya matanka. Kai ma ka kalla kwalliyar matanka.
Ai ba sa yi. Kwalliyar Sai dai ki gansu akan mostly din su zaki gansu akan hanya, akan mota a zaune, kamar jira suke a sako daga sallar Idi, su hana mata wucewa.
Kuma kwalliyan fa burge su fa yake yi.
A burge su dama To an yi walƙiya.
Yana a'a, yana burge su.
An yi walƙiya, an gano su. To maza, kun dai ji, yanzu mun farga. Duk wanda ya ƙara wannan maganar ya ce ai kwalliyar sallah ce, ba a zaɓen budurwa ranar sallah, to sai dai da matan ka gani ka ɗasa ne, babu yadda za ka To kin gani, mu ma mata mu daina damun kanmu.
An gani fa an ɗasa. Ai fa sai an ɗasa ake tankawa ai.
To kin ji ko, ga shawara nan an bamu, mu daina damun kanmu. Dan kin wuce kin gansu da yawa, to in za ta harɗe me ya kamata ta yi? Ta ce a'udhu billahi.
Ta ce A'udhu billah, a'udhu billah.
To kin gani, idan kika yi a'uziya kin nemi tsari da su daga baki ɗaya ma abubuwan da ake yi ake tafiya.
To kuma ma ko a musulunci ma an ce a dinga sauke, a dinga lowering gaze, a dinga sauke idanu.
Ido. Ba sa yi.
Saboda maza ai in mace ba matarka ba ne, me ya kai ka ka sa mata ido har da za ta je ta kusa harɗewa ta faɗi.
Ai in gaya miki ma, Bari ki ji wani abu. Ba sa sharhi, sai kin zo shiga sai ki ji an ce wai wannan ɗan gidan su wance ce.
A a
Haka ta yi kyau, dama haka take da kyau, ai da na ganta da azumin nan.
To da azumi da an koɗe an ce me ga azumi ga wahala.
Ko kuma ki ji an ce kai, yarinyar nan kamar ba ta yi azumi ba, kalle ta fa bata rame ba. Anya ta To gaskiya a dinga jin tsoron Allah.
Kai, maza a dinga jin tsoron Allah.
Mun yi walƙiya, mun gano komai da komai da ake yi.
An gano su.
Gwara ku ƙyale mu, ku bar mu, mu kai mu huta, mu ma mu samu mu sarara wa kanmu, saboda gaskiya mun gaji.
A Gaskiya.
To yanzu su ma mazan mu ɗan tunda mun dawo taɓa su.
Eh, haka.
Me kike hasashen za su yi wannan wankan? Jallabiya ce ko shadda ne, ko su ma wannan hular su maka doguwar rigar nan?
Ka a dai ce mun yi son kai.
Yawwa.
Ka a ce mun yi son kai, amma su maza ai daman kayan su ɗaya ne.
ɗan adalci.
Bai wuce wannan kaftanin ba da wando da zanna bukar hulan nan.
Au, kayan su ɗaya ne?
To bai wuce wannan ba.
Kai, na ji daɗi.
A kwalliyar su bata wuce guda ɗaya ba. Mu ne mata 'yan kwalisa, mu ne aka san mu da kwalliya kala
Bari in miki tiribosa, bari in miki tiribosa, irin wannan karrama min da kika yi.
To ai su mata gaskiya ne.
Kuma ba kin ga haka ne.
Kin ga akwai kwalliyar leshi, akwai kwalliya a baya, akwai kwalliya a tamfa, akwai kwalliyar material daban-daban, kuma aka tashi rangada style, a yi fitted, a yi bubu, a yi trikwata, amma su maza iya kayan nan dai kaftani dai da wando sai hula.
Sosai kuwa, Sosai kuwa. Sosai kuwa. Iya kayan nan ɗaya. Shikenan. Kuma sai ki gani, sai ki san wani abu ko, sai su samu hula guda ɗaya, sai su mata kala Kaya guda uku, sai ki ga sun saka mata hula.
Shikenan. Ado guda uku. To kin ga Nan mu mata mun bambanta. Ba za ki ɗauka mayafi guda ɗaya ki ce kin dinga maimaita da kaya daban.
Ai, bari ki ji ko.
Ai kowane kaya da mayafin shi ake sayan shi.
Sosai kuwa. Kin san ko a da da muna yara akan ɗan tsamar mana mayafi, sai a sa hijabi. Kin ga saboda hijabi wannan ranar Idi in kika yi wanka.
Haka ne.
To washe gari kuma ke da kanki in kika sa mayafin nan sai ki ji kin ce, "Momi, jiya fa mayafin nan shi na yafa."
Sosai.
Amma kika yafa shi ta sama, to kina ƙoƙarin kiga kin canja yafa.
Kin canja mishi yanda aka yafa shi.
Yawwa, kin mai da shi kafaɗa.
Sosai sosai.
Kai, Gaskiya ko dole a ce Allah ya saka wa iyayenmu.
Gaskiya alhamdulillah.
Gaskiya kam Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon kwana.
sun yi ƙoƙari. Amin, amin, Gaskiya gaskiya.
Saboda kin ga ko a gida za ki ga idan uwa tana da yarinya mace, za ki ga tattalin tarin da take mata fa ba ta wa namijin.
Ni misali ce. Yan uwana duka maza ne, ni kaɗai ce mace. Amma an maman mu ta tashi siya mun kaya, habawa, sai an siya mun, an siya, an siya, sai a siya wa mazan su ɗaɗɗaya ko bibbiyu haka.
Sai muna tare kenan. Haka yayana, in gaya miki, shi ma da kanshi bai sai ce wai yarinyar nan fa tana aiki.
Sai a ce
Bayan ma tana aiki yanzu, dan Allah da sallan ma fa ba zama za ta yi ba.
Ai komin girma baki girma a wajen mahaifiyarki ba.
Kaza kaza.
Dan za ta sai miki ne. Dole za ta tabbata kuma naki yafi na kowanne.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Musamman kamar mu yanzu, tunda mu kande da kande ne.
Yawwa.
Yawwa, so tana ganin ke kaɗai ce ƴar mace. Dole za ta yi miki abu da za ki ji daɗi, ta burge ki.
Kin san wallahi wani abu har ƙara tausaya musu nake, saboda zaki ga su ya kamata su ɗinka.
Gaskiya. Eh, gaskiya sai su haƙura wani lokaci su yi mana sacrifice.
amma kuma sai ki ji Kai, Allah ya Sosai kuwa.
Gaskiya sai dai mu ce iyayenmu Allah ya saka muku da alkhairi.
Gaskiya muna amfani da wannan Fili kai tsaye muna muku barka da sallah, sannan kuma muna ƙara miƙa godiya a gare ku saboda duk wani abu da kuka yi mana, mun riga mun san fa abin da za mu biya ku da shi. Fatan mu dai Ubangiji ya ɗora a mizanu na alkhairi, ya sa aljanna ce makoma a gare ku, kuma Allah ya tausaya muku, ya albarkaci neman ku. Gaskiya kuma kin ga mutun da mun zo kan iyaye, me kike gani, wane kira zaki wa iyaye a lokacin nan na sallah da ya kamata su sa wa 'yan mata ido kan al'amuransu, musamman zuwa yawace yawace nan na sallah? Me zaki ce?
Gaskiya abin da zan iya kira ga iyayenmu, duk da mu ma 'ya'ya ne, ba iyayen ba ne, mu ma 'ya'ya ne, amma mu ma da muke 'ya'ya akwai kannan mu still, so muna kira ga iyaye a mai da ido da hankali akan shige da ficen Yara, musamman 'ya'ya mata, musamman a wannan zamanin da abubuwa sun yi yawa.
yara.
Al'ummar mu ta lalace sosai, ga su fyaɗe, ga abubuwan sace-sace da waye.
wa'annan abubuwan sannan kuma shi kanshi Abubuwan kina ji fa yadda su kansu rundunar tsaro suke kira ga iyaye a sa ido, musamman a lokutan sallah. Kisa a lokutan sallah nan ne fa zaki ga yaro a filin idi an nemi mahaifiyarsa an rasa, ko shi yaron ta tafi sujjada ya kaɗa kai ya tafi wani gurin.
Ya salam. Ya tafi wani waje,
Ko kuma ita budurwar, a maimakon za mu gangaro kan waɗanda ba sa yin sallah, kin ga kamar yadda al'ada take ko?
Haka.
To kin san ba kya yin sallah, me ya kamata ki zauna ki tasbihi har a sauko.
Sosai.
Amma sai ki ga yarinya ta ɗauko waya, a lokacin ita take selfie.
Kai.
Kun kai ruku'un sallah, amma ita tana. Me zaki kira su ma ga ƴan uwanmu ƴan mata?
Allah ya shirye mu. A sai dai in ce gaskiya Allah ya shirye mu, saboda a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ko da a ce mu mata, ko da a ce muna Al'ada, mu je filin idi mu zauna mu kabarbari, mu yi Hailala, mu yi azkarai a filin idi.
Al'ada. Mai kabarbari. Hailala. Sosai a Filin idi.
A yayin da ake sallah, ke ki zauna ki natsu, ki ta wannan kabarbari, ki ci gaba da yin wannan kabarbari, ki ta azkarai.
Sallah.
Amma ina amfani ai su selfie da su hotuna bayan an sako masallaci, bayan an idar da sallah, an yi khutba, kun gama komai da komai, to ai wannan.
In an dawo sako.
Amma dai ana yin sallah ki ce sannan kuma zaki iya taimaka ma iyayen nan wanda kamar yadda kika faɗa sun je sujada, 'ya'ya su ta kuka ko kuma su ta yawo haka.
Yawwa, suna da 'ya'ya.
Zaki iya taimaka, ku da kuke al'ada ku iya taimakawa, a taho nan da ku zaunar da yara, a rirriƙe su, saboda kar wajen ya zama da hayaniya, kar wajen ya zama very chaotic.
A rirriƙe su. Sosai kuwa.
Yawa, so ni kiran da zan yi ma irin wannan 'yan matan kenan.
To masha Allah, muna godiya da wannan kiran, da fatan mu ma 'yan mata mun ji kuma mun hankalce kuma mun kiyaye. Sannan mu tafi gaba mu ta biyun ƙarshe.
Na'am.
Me zaki ce dangane da yadda mata bayan an sauko idi, a maimakon ki zauna a gida, ko babu komai ranar idi dai an riga an san rana ce da ake ayyuka sosai a gidanku.
Sosai sosai.
In ma ba ku yi bako ba, kun yi shifting tuwon sallah kuma da shi 2 ga wata. Amma a ranar da ya kamata a ce kina gida.
A sosai.
To amma sai ki ga wata a lokacin burinta ta tafi park.
To na farko dai ke baki da family ne?
To.
Saboda ni dai kamar ni dai a yanda na taso na sani, gaskiya ranar sallah ranar family ne, ranar da ake zama ne tare da yan uwa na gida da iyaye a zauna.
Sosai.
Saboda kin ga lokacin watan Ramadan ana hidima, akwai abubuwa da yawa, activities da yawa.
hidima sosai kuwa.
So ranar sallah ranar zama ne da family, ku zauna ku ci abinci tare, a yi hira, akwai magajiya. Kya zauna aiki dan huta ko tun daga
Sosai kuwa. Sosai Aiki san fa wasu mu fa aiki suke guduwa.
Kai.
To ai zan manta ba, akwai wata ƙawata, ana wancan sallar ana sakowa daga idi. Ni na shigo gida na cire hijabi na zauna, mamu tana cewa maza tuka tuwo, na ce dan Allah ni in ban fada a cikin tukunyan nan ba kowa ya wuta. Kawai sai na ganta ta shigo. Na ce mata sunanta Sadiya, kuma kin ga menene a ciki, na faɗi sunanki saboda bana kar ki zo. Kina ji? Sai kuwa na ce mata, "Sadiya, ya na ganki kin zo?" Wai ɗinki zan je in karɓo.
A'a.
Na ce ɗinki kuma? Kar ki sa an gaya miki magana mana. Wa ba za ki aiki a gida ba ke? Wallahi ba zan ba. Haka kawai gwara in tafi in je in ɗauko ɗinki. To ki san me yasa na kafa misali na? Saboda ku teloli. Kin ga ku kuka wani zubin, kin ga in kika duba grassroots ɗin kuna da laifi, ku kuka janyo ta ta zo saboda ba ku gama mata ɗinki da wuri ba. Me za ki ce?
Eh to Wannan ya danganta gaskiya. Ya danganta da Su telolin gaskiya na farko, don duk sanda aka zauna haka ina yawan kira hankali zuwa ga teloli 'yan uwana, kar ka karɓa abin da ka san cewa ba za ka iya ba. A matsayina ne mai ɗinki, akwai sallan da ni kaina ban samu na ɗinka wa kaina kayan sallah ba, sai na ɗauka na ba ma wani tela a waje.
Au, kika mai ɗinki ya kai ɗinki kenan.
Ya kai ɗinki. Ana yin haka. To insha Allah kuka na zauna dinga yi ranar sallah saboda wanda kaya. Duk 'yan gidanmu an yi kwalliya an tafi idi. In kika gani daga je daga je saboda tela, ina kaya na, ya haƙuri, saura hannu, zip ne ya rage wannan ne.
Ke ma tela ya miki.
Na ce inna ni na yi Allah, na ce Allah ka gani ni abin da ya sa ban ɗinka wa kaina ba.
Wato ke kin sadaukarwa kenan.
Na sadaukar saboda in ɗinka wasu su samu su ji daɗi, ni tela ya sa ni kuka.
Wasu sosai kuwa.
So akwai irin abubuwan nan ina yawan faɗa in ce in ka san cewa ba za ka iya ba, kar ka karɓa, kar ma a fara.
Gaskiya.
Hausawa suna karin magana su ce kar a fara kar a soma ne ko
Sosai, idan ka san ba za ka fara ba za ka ƙarasa ba, to kar a soma.
yawwa kar a soma. Yawwa, to ni ma gaskiya ina yawan faɗa, amma kin ga personally ni dai kar in ce na yi yaban kai, ba na karɓa abin da na san cewa ba zan iya ƙarasawa ba.
Sosai kuwa.
Wai bature ya ce don't start what you can't finish. To shi ne wanda.
To yanzu kuma a dawo, shin ku telolin kuna aikin gida ne? Yawanci za ki ga ƙililin ƙililin kuna kan keke, ƙililin ƙililin kun kira wani, ƙililin ƙililin, ya kuke da ayyukan gida?
Eh, gaskiya akwai challenge sosai, sannan akwai gajiya, sannan kuma akwai dai ƙalubale sosai, sai kuma da ƙarfin hali.
Ƙarfin hali, ƙarfin hali da dauriya.
Amma in har ka san yadda za ka yi managing time ɗinka, za ka iya managing lokaci. A'a, daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin babu aikin gida, so zan yi ɗinki. Daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin aikin gida kawai zan yi.
Kina nufin kenan kowa ya yi ya agenda, ya ajandan shi.
Yawwa, ya timing kanshi, yawwa, ya sa schedule ɗin shi. Kamar ni a wayata haka zan iya sakawa in sa alarm ma saboda kar ma lokacin yayi zuciya ta ce min in saura ɗan kaɗan dai so.
Ƙarasa, ƙarasa.
So da zaran waya na ya buga ɗin nan, to ko me nike zan tashi daga kan keken nan in je in fara aikin gida.
Masha Allah.
So kin san kuma lokacin azumi da safe ba ana breakfast ba ne ko wani abu. So daga safen nan har zuwa wajajen azahar haka, ƙarfe 2, ƙarfe 3, wani lokaci ma kamar gidan da ba yawa zaki ga sai ƙarfe 4 ma ake fara ɗora abinci.
Sai wanke-wanke. Azahar sosai. Sosai kuwa.
So duk wannan lokacin kana da lokacin da in ma yanka za ka yi, in ma ɗinka za ka yi, in ma packaging za ka yi, duka dai.
Da za ka yi ɗinki.
So in an shiga kitchen an yi zuwa shan ruwa, an yi su tahajjud, sorry, an yi su tarawih da salloli zuwa bayan isha'i, in an gama wannan, to kafin dai lokacin tahajjud dai a fara tsayuwar dare, to shi ma kana da ɗan few hours da za ka iya yin abu.
Kana da wannan ɗan hours ɗin da za ka iya yi tabbas.
So yawanci ni dai personally na fi yin yanka ma a wannan lokacin. In na yanka kowanne in hahaɗa in hahaɗa, to washe garin ranar sai in fara ɗaukowa ina ɗinkawa akan keke.
Yanzu duba da ƙuracewar lokaci kuma ga lokaci ya zo, mu je gaban mu ta ƙarshe.
Haka. To.
Kin san dai mu 'yan mata ne. Mai kallo zai ce ya aka yi sallah guda ba lalle a hannun mu, me sirrin, ya aka yi?
Eh to, kin san ai yanzu kin san mu tsakani da Allah da ce iyayenmu ne su ne suke yin lalle da wuri, amma mu muna so sai irin ana gobe sallan nan a yi lalle da zafi zafin shi.
Eh, ga. Da zafi zafin shi. Ni wani zubin ma sai ran sallah.
Ranar sa yawwa, kin ga lokacin nan fresh.
In na gama komai. Saboda kin san menene? Kin san, bari in tsegunta miki wani abu. Kin san wanke wanken sallah. Yawa ko yaushe yawa.
Sosai sosai.
In kika sa hannu wallahi kwana biyu.
Habawa a wannan omo in ka saka kwana biyu ya yi fading ya tafi.
Ki
To shi yasa muke bari sai irin an kusa kusa ɗin nan sai mu yi saboda kin haba ni ma iri baki ga hannuna wani ma.
Eh, ki ce ke ma iri na ce. Kin san akwai sallar da ko idan in aka ce min to ga wanke wanke nan da gayya an kanne na yaya na in suka tara wai me kike yi?
Eh. Eh.
Ki tashi ki wanke wanke, sai in kalli lallen hannuna.
Eh.
Sai in kalli mama.
Sai ki ji wani abu ya tsaya miki a rai.
Sai in ce mama dan Allah yanzu ki ga fa dan Allah na yi lalle amma haka, sai ta ce to a bar kwanuka.
Eh. To gaskiya a wannan kake ce na katse ki. Ina kira ga 'yan uwanmu maza tsakani da Allah su yaya.
Yawwa.
Su ƙannen mu duka tsakani da Allah ku dinga taya mu, duk da dai mun dai san cewa akwai wanda suke taya mu, kamar ni akwai yayana.
Yawwa. Yawwa. Eh. Yana taya ki?
To bari dai in ce yayyuna guda biyu ne maza, sauran duk ƙanne ne.
Eh.
Amma yayyuna guda biyu tsakanin da Allah maza in suka ga ko ɗan gajiya haka ko irin ka ɗan yi kwalliya za su ce Je ki zauna, zan miki wanke wanke, amma za ki yi mana kaza. To sai an nema yanda za a yi, ko a ce ki musu cake, ko a ce abokai na su zo a yi mana pepper meat ko yawwa.
Eh, an dai raba, an dai taimaka. Pepper meat,
To za a dai saki ɗaya wani abu, amma dai irin wanke wanken nan ne za a ce bashi zan yi miki.
To masu kallo da sauraro, duka duka dai duba da karatuwar lokaci sa za mu dakata a nan, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu.
Na'am.
A madadin ni Hafsat Ibrahim da na shirya kuma na gabatar da wannan shiri namu a lokacin nan na bukukuwan sallah da muke ciki, kuma kai tsaye muna fatan za a yi bukukuwan sallah lafiya. Al'amin Abubakar ya tsaya mun a na'ura, Rabi'u Nasir ya tace shirin ya zo muku a akwatin talabijin naku. Nake cewa ku kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wasu sababbin batutuwa a kwalliyar mu ta zamani, inda ƙila a wani makon mu ɗauko muku namiji kamar yadda a nan muka ɗauko mace muka buɗe al'amura, amma duk da haka ai mun yi adalci ko mun taɓa ko ina da ko ina. Ku tara da mu a wani makon. Bisalam.